Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, a yanzu haka dai wannan abu da 'yan maulidi suka yi a Zaria shine babban abin da yake ɗaukar hankali, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda ƙasashe da dama suka yi magana dangane da yadda suka ga an ɗauko ɗakin Ka'aba an yi kwafi irin shi ana ta zagayawa a gari, yayin da ƙasashen da ba su fahimci me ake ba suka fara zargin cewa ko 'yan Najeriya sun fara yin ɓatanci ga addinin Musulunci da kuma ɗakin Ka'aba. Sai dai an yi musu bayanin cewa wannan taron maulidi ne, wanda hakan ya sa suka nuna rashin jin daɗin su dangane da yadda suka ga an kinkimo abu mai kama da ɗakin Ka'aba ana zagayawa da shi ana yin wani abu wanda ba su fahimta ba. Inda daga bisani wasu daga cikin malaman Najeriya su ma suka fito suka tofa albarkacin bakin su dangane da wannan abu da aka yi a wajen maulidi a Zaria. Kuma ku biyo mu a ƙarshe, za mu saka muku bidiyon yadda lamarin ya faru da ma yadda malamai suka fito suka rinka tofa albarkacin bakin su dangane da yadda suka ga an ɗauko ɗakin Ka'aba, ko kuma a ce abu mai kama da ɗakin Ka'aba, ana yawo da shi a cikin gari da sunan maulidi. Wannan lamari dai yanzu haka shi yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, kuma za mu saka muku bidiyon ɗaya daga cikin malamai a Najeriya, ɗan jihar Bauchi, wanda ake cewa.